Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace, littafi na ɗaya, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi Mom tayi tace, "Alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗi da Mufida da Samrat duk ɗaya ne a wajena, domin yarinyar yayar Dad ɗinsu ne da suka rabu da uwar, sai ya kawo ta ya ce na riƙe ta amana. Gaskiya Fahad ya yi dacen mace, Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi." Murmushi tayi tace, "Amin ya hayyu ya qayyum." Daga nan suka ci gaba da tattaunawa akan maganar Mufida da Fahad, domin mom ɗin shi ta ce da wuri take so a yi abin don ta gaji da ganin shi ba mata. Nan suka tsara komai, sannan suka yi sallama, ta raka ta har bakin motarta. Tana dawowa cikin happy ta isa ɗakin Mufida. Ganin still tana bacci ya sa ta nufi gadon ta yaye rufar da ta yi ta ga tayi saboda zufan da ya jiƙa ta. AC ta kunna mata, sannan ta sake fita. Abba ta kira a waya, ta shaida mai komai. Take yayi farin ciki, inda shi ma ya shaida mata maganar zuwa neman auren Munif. In ya so sai a saka kusa-kusa, tunda ba gari ɗaya ba ne balle a ce za a haɗa. Wani irin abu ne ya tokare mata ƙirjinta, da ƙyar ta kai kanta ɗaki. Wani irin kuka ta fashe da shi tana furta, "Why yanzu ma sai ita ce ba ni ba? Ban da sa'a sai wannan baƙar mai manyan idanu kamar mayya, koyaushe ita ce da nasara akan komai. Impossible ki auri doctor, wallahi na rantse da Allah ba za ki aure shi ba, ni zan aure shi. Duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma this time around ni ce da nasara." Jifa ta kama yi da abubuwan kamar mahaukaciya, kafin ka ce me duk ta rotse kayan ƙarau ɗin da yake falon. Mom da ke zaune a room ɗinta tana aiki a laptop ɗinta ta ji kamar ta ji ƙara, da sauri ta nufi room ɗin. Ta ƙarasa gare ta cikin tashin hankali, amma me duk yadda ta so ta riƙe ta ta kasa, ta yi dole ta falla mata wani gigitaccen mari ganin tana son ta illata kanta da ta illata ta. Kuka Samrat ta fashe da shi kamun ta zube a wajen kamar mara lafiya. Yadda take kukan kaɗai ya isa ya tabbatar maka da tana cikin baƙin ciki mai tsanani. Ƙure ta da idanu mom ta yi kafin ta samu waje ta zauna, ta kira ta tana mai kiran mai aiki a waya, ta ce ta same ta a falon Samrat. Kiran Mufid ta yi, ta ce shi ma ya same ta yanzu a falon Samrat yana kwance. Kiran mom ya same shi yanda, don haka ya miƙe da azama ya nufo side ɗin. Yana shigowa falon ƙasa ya yi gamo da abin da yake muradin gani. Mufida ce sanye da hijabi pink colour da ya yi matuƙar amsar fatar jikinta. Da hamma ta miƙe lokacin ɗaya ta yi salati, bata ma lura da shi ba. Ƙirjinta da ya tsira ma idanu kamar maye, busasshen lips ɗinsa ya lasa. Tsakin da ta ja ne ya farkar da shi hakan, da sauri ya haɗe fuska ya ce, "Ke wa kike ma tsaki?" Wani kallon banza ta watsa mai kafin ta sake jan wani shegen tsaki. Ba tare da ta sake duban inda yake ba ta nufi kicin, don dama yunwa ce ta taso ta. Taku biyu ya danƙo ta ya saka ta a jikin shi, ƙugunta na gugan nashi. Ya sa hannun shi ɗaya ya zagaye ta da shi, ɗayan kuma ya kama bakinta ya murɗe da ƙarfi. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata na taƙaicin sabbin halayen da ya ɓullo mata da su. Ƙoƙarin ƙwacewa take, amma ya mata wani irin riƙo, gashi ya matsa mata baki, ba daman yin ihu, sai hawayen azaba, shi ko daman neman mafaka yake. Take ya fara sauke wasu shegun ajiyar zuciya, numfashin shi na canza salo, hannun shi ɗaya na riƙe ƙugu. Hannunsa da ya riƙe ƙugun ya cire ya kama breast ɗinta. Cikin salo yake murza su. Wasu hawaye ne suka silalo mata na baƙin cikin jin ita ma mood ɗinta ya fara sauyawa, gashi ta fara jin jarumar tasa tana harbinta. Cikin rashin mafita ta kama fatar hannunta da ya matse bakinta da ita ta datsa da haƙori, wanda hakan ya sa ba arziki ya sake ta yana yarfa hannun shi ya ce wani. Kafin ya ce wani abu sai ga house girl ɗin su na saukowa daga stair da tsintsiya da mopper. Hakan ya ma Mufida damar guduwa ɗakinta da ta datse ba tare da ta ci abincin ba. Kuka ta silale jikin ƙofar tana yi kamar ranta zai fito. A fili ta furta, "Ya ilahil alamin, ka kawo min ɗauki." Cike da kasala ya haura stair ɗin ya.
Tura ɗakin Samrat. Kallo ɗaya Samrat ta yi. Kallon Samrat ya yi cike da mamakin abun da ya ji mata ciwo haka, hannunta jini sai zuba yake yi sosai, ta bashi tausayi. Ganin haka, ganin tana kuka ya ɗauki zafin ciwo ne, da ƙyar ya ɗaure ya ce, "What happened to her, Mom?" Kau da kai Mom ta yi ta daga kallon da take mai, ganin kayan jikin shi sun yi wani uban yamutsewa, ga idanun shi da suka yi mugun ja. Baki ya taɓe ta ce, "Ga ta nan ka tambaye ta ka ji, ni ma ina ɗakin na dinga jin ƙarar da ƙyar na samu ta tsaya." Tsaki ya ɗan ja yana shafa sumar shi, sannan ya juya. Bai wani jima ba ya dawo da ƙaramin box ya buɗe, kayan wankin ciwo ne sosai a ciki. Hannun Samrat ya kama ya fara goge jinin. Ya cire kwalaben da suke ciki ya wanke mata, ya naɗe mata da bandeji. Duk da zafin da take shiganta, ba kukan zafin take ba, kukan baƙin cikin ita Fahad ya nuna yana son ba ita ba take yi. Lumshe idanunta tayi, hawaye na zuba. Ya kammala ya miƙe ya maida first aid box ɗin inda ya ɗauko su ya ajiye, ya sake dawowa inda take zaune cikin lallashi ya ce, "Samrat." Da ƙyar ta ɗaga red eyes ɗinta ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Ɗan zare mata ido yayi ya ce, "Oh, na kira ki ne don na ji sunanki? Don daɗin sunanki?" Girgiza mai kai tayi alamar a'a. Cikin ƙufula ya ce, halin shirun da ta fara yau. Ya daka mata wani gigitaccen tsawa ya ce, "Baki da hankali ne zaki dinga fasa mana kwalabe a gida? In wani abu na damun ki ba za ki gaya ma Mom ko ni ba?" Kuka ta sake fashewa da shi, ta faɗa jikin shi tana yin gwanin ban tausayi. Tana jin ita nan ta faɗa mai kamar zai je yi ma Fahad magana ya ce ita yake so ba Mufida ba, amma sai ta ji ba za ta iya ba. Jikin shi ne yayi sanyi, don haka ya fara tapping bayanta alamun rarrashi. Shiru tayi tana sauke ajiyar numfashi. Wata nutsuwa sai da ta shige ta sannan take nasiha ya fara yi mata haɗe da lallashinta akan ta faɗa masa abin da ke damunta, amma kawai sai ta sake fashewa da kuka. Cike da ƙosawa ya ɗan ture ta daga jikin shi sannan ya bar ɗakin, don shi ma da nashi damuwar. Mommy duk yadda ta so Samrat ta faɗa mata abin da ke damunta ta ƙi, sai kuka take. Ita ma fushi da ɓacin rai ta bar mata ɗakin. Haka ta wuni a ɗakin ba ci ba sha, daga kuka sai kuka. Don lokaci ɗaya ta ji son Fahad na ƙaruwa a ranta, duk da dama tana son shi, amma yau abin ya fi taso mata. Daga ta tuna wai Mufida zai aura sai ta sake fashewa da kuka. Ga wutar son shi sai ƙara ruruwa yake a cikin zuciyarta. A wajen bacci Nonnosa ya ɗauke ta da hijabi ɗinta ba tare da ta cire ba. Bayan ta ci kukanta ta ƙoshi, knocking ɗin da ake ta ma ƙofar ne ya sa ta farka a firgice. Da sauri ita ma da sauri ta miƙe ganin inda take kwance. Take abin da ya faru da ita ya dawo mata a rai. Knocking ɗin da ake sake yi ne ya sa ta buɗe ƙofar, don ta san bai wuce Mom ko Samrat ba. Ɗan ja da baya ta yi ganin Mom ce, kanta a ƙasa ta ce, "Barka da yamma, Mom. Aiki me za a yi miki?" Shiru ba ta amsa ba, wanda hakan ya sa ta ɗago. Mom ta ƙare ta kafe ta da idanu, ko ƙiftawa ba ta yi, don tsarguwa ta yi ta duƙar da kanta ƙasa ta ce, "Mom." Katse ta ta yi ta hanyar cewa, "Me yasa kika yi kuka? Shin akwai abin da yake faruwa ne wanda ni ban cancanci ki gaya min ba sai ki kulle kanki a ɗaki ki ta kuka, ko ko ni ne nake miki wani abun?" Take idanunta sake cikowa cikin rashin sanin madafa da tunani ya aka yi Mom ta gane ta yi kuka. Ta ce, "I'm sorry, Mom, wallahi tun jiya ne da na tsorata shine zazzaɓi ya kama ni. Na zo ɗakin ki ma kuma ban ganki ba, amma I'm sorry once again." Cike da tausayi ta ɗago ta ce, "Ba komai, yanzu ya jikin, ya kike, ya yi sauƙi? Hope kin sha magani?" Kanta still a ƙasa ta ce, "Eh, na sha kuma alhamdulillahi na ji sauƙi." "Masha Allah, maza ki wanke, ki yi wanka ki yi sallah, ki yi wanka ki yi kwalliya ki yi sallah, kina da baƙo yana sitting room yana jiran ki." Ba ƙaramin bugawa zuciyarta ta yi ba, amma ta dage tana furta, "Baƙo kuma?" "Yes, baƙo yana jiran ki, ki yi sauri." Ɗan kama baki ta yi don Dan bata san maganar ta fito fili ba. Ajiyar zuciya ta sauke ganin mom ta fita, cike da tunanin waye kuma ta faɗa toilet ta yi wanka, ta yi alwala, ta yi wanka gami da ɗauro alwala. Daga ta saka dogon riga, ta zura wani hijabi blue da ya mata kyau sosai. Sallolin da ke kanta ta fara yi, sannan ta ɗan tsaya gaban madubi. Kwalli kawai ta saka a idanunta, amma ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Perfume ma bata shafa ba. Ta nufi sitting room ɗin, babu kowa a falo, hakan ya bata damar fita kai tsaye abinta sitting room ɗin. Sai da ta tsaya bakin ƙofar ta ɗan karanto addu'a tukunna ta tura. Ƙamshin turaren The Best ne ya bugi hancinta, wanda ya haɗu da sanyin AC ya bada wani irin yanayi mai daɗi da ya tilasta mata lumshe idanunta. Kanta a ƙasa ta ƙarasa shiga ta zauna a ƙasan kafet kafin a hankali ta ɗago ta kalle shi. Duk da cewa ta gane mutumin jiya ne, amma sai da ta ɗan kalle shi ta gefen idanu. Yana sanye ne da shadda Getzner brown ɗinkin half jumper, ya matuƙar amshi fatar jikin shi kasantuwar shi fari ne. Murmushi ne kwance bisa fuskar shi da ya sa dimple ɗin shi ya lotse, idanun shi ƙyam a kanta. Da sauri ta kau da kanta, a zuciyarta na bugawa kamar za ta fito ƙirjinta ta bayyana. Wasa take da yatsunta ta fara domin bakinta ya mata mugun nauyi da ta kasa ce mai uffam sabida tsananin ƙwarjinin shi da ya cika mata wajen. Murmushi da ya sake fitowa da ainihin kyawun shi yayi yana shafa sajen shi ya ce, "Madam, yau ma ba gaisuwa, hope kina lafiya?" Da ƙyar tace, "I'm sorry, fine." Daga haka ta ja bakinta ta yi gum. Shi ma ɗan shirun yayi kafin yayi gyaran murya ya ce, "Na san zaki mamakin ganina ko?" Ba tare da ya jira cewar ta ba ya ci gaba da cewa, "Ni sunana Fahad Aliyu Mubi. A gaskiya tun jiya da na fara ganin ki zuciyata da ruhina sun makance bisa ganin kowa sai ke. Kunnuwana sun kurumce, basa sauraron komai sai daddaɗan sautin muryarki da ya fi sarewa daɗi. A taƙaice dai ina son ki, kuma na bi duk yanda addini ya tsara wajen nema. Already na tura mom ɗina wajen mom ɗinki kuma ta tabbatar ba a yi miki miji ba. An ce na nemi soyayyarki. Matuƙar kin amince, sai na tura iyayena su zo a yi maganar aurenmu. Ni a yi maganar aurenmu in wani bai riga ni shiga zuciyarki ba. But alhamdulillahi na san na yi dace da mace ta gari, kamilalla, mai tsaftatacciyar zuciya. Kar ki ce na cika ki da surutu. A taƙaice dai na miki a matsayin abokin rayuwata har abada." Ya ƙarasa maganar yana kafe ta da oil eyes ɗinsa. Tun da ya fara magana take jin saukar kowacce kalma cikin zuciyarta. Tabbas wannan ya iya tsara zance, kuma ita ma ta isa ta ce bai mata ba domin Fahad one in town ne, burin kowace mace. Amma a fili sai ta yi ajiyar zuciya tare cike da kunya ta ce, "Masha Allah, kai tsaye ba zan ce maka komai ba, amma kaɗan bani lokaci." Ɗan ɓata rai yayi ya ce, "Haba madam, a tausaya min yanzu fa abin an daina wannan abun. Kawai in na miki ki gaya min, kar ki saka na je na ta tunanin ko ba zan amince ba, zuciyata ta buga, mom ɗina ne kawai za ta yi kuka saboda ni kaɗai gare ta." Dariya ya so bata, wai zuciyar shi ta buga. "Yes, kina mamaki ne?" Da sauri ta kalle shi dan bata yi tunanin maganar ta fito fili ba. Ɗan rausayar da kanshi yayi kalar tausayi. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Kar ka damu, insha Allahu alkhairi ne zaka ji lokaci, alkhairi ne zaka ji, ka bani lokaci kawai." Shi ma miƙewa yayi, kamar nan da yaushe kenan? Na san sannan ki ban phone number ɗinki please. Kamar nan da one week insha Allahu, sannan ban fara riƙe waya ba. Da sauri ya ce, "Kai, one week yayi yawa, please a taimaka min ba dan ni ba." Murmushi ta yi, dimple ɗinta ya lotse, ta ɗaga manyan fararen idanunta ta ce, "Tom, 5 days yayi yawa, in kuma kin yadda kullum in zo to." Ya ƙarasa maganar yana miƙa mata wayar shi iPhone 13. Ɗan waro manyan idanunta ta yi ƙafa kafin ta kau da kanta gefe ta ce, "Ni kam ba zan amsa ba, na yarda ka zo ɗin kafin ka ji sakamako." Ɗan ɓata rai yayi ya ce, "Tom, don Allah ba dan ni ba, ki amsa ki nuna ma mom ki ce ni ne na baki, ba za ta yi faɗa ba."
Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta sa hannu biyu ta amsa tana faɗin, "Thanks, Allah ya amfana." Amin ya Allah, sai na kira ki, bye. Yayi waving ɗinta ganin ta nufi ƙofa. Kusan a tare suka jero, duk da ba fira suke ba, amma sun bada kalas as couple.